Wannan taro da muka kira taro ne na mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Abubuwan da yake faruwa a kudu maso yamma da ya shafi Fulani, rikicin da na Owo ko kuma da aka afkawa coci, magana ya fito suka ce ai Fulaninmu ne, har ya kai da aka afkawa, wato ba ma kawai ma Fulani ba, har da Hausawanmu. To shine muka kira wannan taro na gaggawa mu faɗi yadda abin yake, wanda babu tabbacin cewa Fulani ne suka aikata wannan abun. Bincike ma ya nuna cewa wannan abu ma a tsakaninsu ne ya faru. Wanda daga baya akwai Bayarabiya da ta fito ta ce a gabanta aka yi wannan abubuwan, kuma ta tabbatar cewa mutanensu ne suka aikata wannan abu. To mun kira wannan mitin ɗin saboda mu ƙara jan kunnen mutanenmu su tabbatar cewa in ko kuma su ringa su buɗe idanunsu da kunnuwansu, ko da wani abin ya faru, su tabbatar cewa sun kai kuka zuwa wanda ya kamata. Maganar gaskiya, ba za mu ce Fulanin ba sa yi ba. In ka duba a arewacin Najeriya, a gaskiya Fulaninmu suna da hannu a cikin abubuwan da yake faruwa. Amma nan kudu maso yamma da sauransu ba Fulani ba ne. In ka ga an samu matsala da Fulani, maganan makiyaya ne da manoma. Amma maganan su wani a ce wani kidnapping ko kuma wani abin da ba shi ba ne, to ba Fulaninmu ba ne. Akwai kwamiti-kwamiti da dama na yi saboda mu samu muna tattaunawa da sarakunan Yarbawa. Kuma wannan abin da muka yi yana samun, wato kaman muna samun galaba ko kuma samun nasara zan ce akan wannan abin, saboda muna zama da sarakunan Yarbawa kuma muna fahimtar juna. Dan akwai abubuwa da suka faru daga baya inda ba dan Allah ya sa mun zauna da sarakunan ba kuma aka fahimta kuma abu ya zo da sauƙi.
To an rawaito kwanakin baya cewa wani gwamna daga kudu maso yammacin Najeriya, musamman ma kamar gwamnan jihar Ondo, yana alakanta wato wannan hari da aka yi na Owo da cewa wasu mutane daga Mali. Ya kuka ji kuma wani martani kuka game da wannan?
Kwarai da gaske wannan jawabin da yi bai mana adalci ba. Kwarai da gaske, saboda na farko kamun ka furta cewa wayansu mutane ne daga Mali, to in ka ce Mali, ai Fulani ne Mali. Ka yi hannunka mai sanda ka yi. To kuma wannan furucin da yi ai ya aikatar da wani abun daban. To shi.
To daga yanzu wannan taron naku, me ka gaya wa sauran sarakuna a wannan majalisa na Fulani?
A taro ne wanda muka tattauna ƙwarai da gaske da dama, muka tattauna abubuwa, abin da ya shafe mu kuma abubuwan da muke fuskanta a nan wajen, kuma mun gaya musu mu haɗa kanmu kuma mu guji irin abubuwan da bai dace ba. Don maganar gaskiya, akwai 'ya'yanmu wanda ba su da wani harka a nan wajen sai shaye-shaye. To kuma wannan shaye-shayen shi yake haifar da wani abu. Mun gaya musu akwai kwamiti da za mu yi bincike akan duk inda aka samu ɗan wani yana shaye-shaye ko yana wani abun, za mu ɗauki mataki a kansu. To dole ne mu ɗauki mataki a junanmu tukunna kamun ya fita waje. Shi wannan abubuwan da yake faruwa yawanci matasa ake kuka da su. To muna kira da matasa su guji irin waɗannan abubuwan ana amfani da sunansu, balle yanzu da siyasa ya zo. Za a yi amfani da su a ringa abin da bai dace ba. To mun gaya wa iyaye sarakuna da suka zo su je su koma gida su ja kunnen yara da 'ya'yansu da wanda sauransu, saboda kar a samu wato abin da bai dace ba. Kamar yadda koyaushe muke faɗa, mun san akwai wanda aka sani, akwai wanda tunda ana tare da su a cikin daji da sarakunan Fulani sun san su, ya kamata a tabbatar cewa an miƙa su wajen jami'an tsaro, ko kuma in aka ga wa'yansu take-taken da bai dace ba, a gaya wa jami'an tsaro. Bayan haka kuma mu yi ƙoƙari mu tarbiyyar da 'ya'yanmu. Rashin ilimi shi yake haifar da duk wannan abin da muke ciki sai yanzu. Saboda menene? Duk lokacin da babu ilimi, baka fahimci, to yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu ba da ilimi. In ka ga yau mun raba takardu, yana cikin abubuwan da muka raba na wanda za a je a kai library library na makarantunmu na nomadic.
Na yauwa, na karkara, a je a rarraba su da su waye hakan nan. Wannan abun yana muhimmanci ƙwarai da gaske, don in babu ilimi babu rayuwa ma kwata-kwata.
Wannan yana nufin kana goyon bayan kenan shirin gwamnati na tsugunar da makiyaya waje guda maimakon yawo, saboda sai an tsugunar da su za a iya samun ilimi.
Ƙwarai da gaske ina goyon bayan su 100% don saboda duk abin da zai kawo mana zaman lafiya da kuma haɗin kai, shi muna goyon bayan sa. In aka tsugunar da kai waje ɗaya baka wannan yawace yawacen, to zaka ga cewa mun samu yadda muke so. Mu ma Fulani kuma ya kamata a mana adalci. Adalci wani abun ana tura mutanenmu ne su je su yi turawa saboda rashin adalci. Yanzu misali za ka ga cewa akwai abubuwan da ake bawa manoma ba a bawa makiyaya, kamar maganan intervention na CBN da kuma da sauran tallafi, ba a tallabawa makiyayanmu ba a wannan. To kuma sai ka ga cewa kuma an zo an afka musu, don wannan abin da yake faruwa ko a dajin ma, abin da yake faruwa, wanda suka fi cutuwa Fulaninmu ne suka fi cutuwa. Wanda ba su da, wanda suka shiga wannan harkan ba wa suke afkawa? Fulaninmu suke afkawa. So sai kaga cewa an zo an tarar da kai, an kwashe shanunka, an ƙona muku gidaje, an wa matan ku fyaɗe, duk da abin da bai dace ba. Daga nan kuma a barka da komai, a barka baka da komai. So in ka tashi kuma baka da komai, me za ka yi? Kai ma sai ka ce za ka ɗau fansa. To duk waɗannan abubuwan ya kamata a duba su. Wato dama akan abubuwa biyu muka yi wannan kira, da maganan wato security, wato tsaro, da kuma shi maganan PVC, shi katin zaɓe. Mun jajjada kuma mun nuna musu muhimmancin mutane su samu kati, saboda shi ne 'yancinmu kuma shi ne za mu zaɓi wanda za su yi mana adalci. Kuma wannan abubuwan da muka shiga ciki a yanzu, dalilin rashin nuna cewa yawanmu mun isa mu zaɓi wanda ya cancanta, wanda zai share mana hawaye.